Muslim, Musnad, ku koma Musnad 827 kwa ga lafazin shine fagarau raqat aina Umara wa qala Allah wa rasuluhu a'lamu. Sai Bukhari ya cire Umara sai ya ƙara hu, aina hu, ya cire Umara. Saboda me wannan? Saboda me wannan? Babban lamari ne. Fa'alahu li yuhimal qari annabna diyal ladhi qala anhu innahu kana alawiyan. Yana son ya nuna wannan muhawara da aka yi tsakanin ba Alawai da ba Usmane, wato Abu Ibn Adiya da Abu Abdurrahman, ba Usmane ba Alawiye, a ƙarshe an ƙure ba Alawiye. Ba Usmane Abu Amr, Abu Abdurrahman ya ƙure ba Alawe Ibnu Atiyya. Sai ya juya lafazin shi ne ce fagarau raƙat, da ya ce masa ni na san me ya hana, me yasa sahibinka yi zub da jini. Ya koro kisa ya ce a ƙarshe ga abin da annabi ya ce, duk wanda ya je Badar Allah ya dubi shi, ya ce abin da ya ga dama, shi yasa Ali abin da ya ga dama. Sai ce fagarau raƙat ainahu, sai idan dinansa a farko ya faɗi mutum biyu ne suke me Umari da Usmani da Alawi suke muhawara musu. Fagarau raƙat ainahu, sai idansa suka yi hawaye. Wa kenan? Ba Alawi, an ƙure shi. Wa qala Allahu wa rasuluhu alam, ya ce to haka ne, Allah da Annabi ne suka sani. Kenan an ƙure ba Alawi ya miƙa wuya, lalle Ali dan ta'adda ne. To ku koma Musnadu, Umaru ne aka ce da annabi ya faɗa masa wannan yi hawaye, ya ce Allah wa rasulu alam. Bukhari sai ya cire ta a nan saboda muhawar da ya faɗa a sama ya nuna an ƙure ba Alawe ya tuba, ya yadda Ali mai zubar da jini ne, har yana kuka haka ashe Ali yake. Ku koma sauran wuraren da ya ruwaci hadisin ba wannan muhawarar, duk za ku ga garau da kat aina Umar haka ya kawo shi yadda yake a Musnad. Kun ga ashe shi yake caccanja ba Ahmad ba. Yana kawo muhawara har agu biyu duk sai ya cire aina Umar, sai ce ainahu, dan ya maida lamirin gawa Ibnu Atiyya da ake musu da shi, an kure shi a ƙarshe ya fashe da kuka, ya yadda Ali mai ta'adda ne mai zubda jini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku koma ku duba a hankali, ni da hawaye na kafe, ya zuba har ya kafe. Ku duba za ku gani cire Umar ya sa hu dan ya mai da lamiri ga Abu Adiya, an ƙure shi yana kuka. Me sanya ga wannan ƙarara ya jama'a? Idan ya koma asalin kissar zai ga musun da aka yi a waccan rubabbiyar riwayar da ya ɗauko wannan a cikinta. Ba Alawiya shi ya ƙure ba Usmaniye, ba Usmaniye ya ji haushi ya zagi imami da wannan kalma. Haka za ku gani a rubabbiyar da ya ciro wannan a cikinta ta asalin. Ya jama'a gurguje, aksar litawdih al-qissa aksar unzur ma qad akhrajahu Imam al-Madisin mimma huwa damu min hazi. In karkare da tabbata muku mutanen nan sun san gaskiya, sun kita ne da gangan, suna zaluntar ƴaƴan ma'aiki da majibintansa makusantansa zulman. Wane ne za a aibata da yin kama karya? Ali ko Umar? Ku duba 2732 Bukhari, kissar sulhun Hudaybiya. Kissar sulhun Hudaybiya kun buɗa, mu tafi, yana da tana da tsayi, ku tafi da gudu. Faqala Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya ce fa ataitun nabiyya, wato bayan da aka kun san da kissar yadda aka ce da annabi sai dai ya koma ba zai shiga ba, kuma duk wanda ya hijira daga yanzu an hana, an haramta hijira, duk wanda ya hijira annabi zai dawo musu da shi. Su kuma duk wanda ya gudo daga Madina annabi ba zai mayar musu ba. Ta fa ataitun nabiyya, sai aka ce da Umar ga sulhun da aka yi. Aka ga Umar kaji yadda aka yi sulhu. Yace sai na tafi gun annabi.
Qultu, nace, alasta nabiyallahi haqqan? Alasta nabiyallahi haqqan? Wai shi kai ba annabin Allah ba ne na gaskiya? Kai ba annabi ba ne na gaskiya? Qala bala, ya ce haka ne. Qultu alasna ala alhaqi wa hum aduna ala albadi? Wai ba akan gaskiya muke ba? Su ba akan bata suke ba? Qala bala, ya ce haka ne. Qala falima nudiddani ya tafi dinina idan, dan me za mu kaskanta kanmu? Mana wannan abu da annabi ya kaskanta kai. Kun ga har yau kenan me tawaye ga ma'aiki da kuma tambayar sa wai ma shin magaskaci ne shi? Ku ce Ali ne ya wannan, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Shine sanda aka sako da malamin da lullubi dan Saudiya na nan gyada kai, radiyallahu ta'ala anha. Wannan kalma idan ba dan uwan mu'min ce ta yi ta ba, duk wanda ya kafirta. Na ce Umaru ma irin ta tana Bukhari. Aya sai a buga marwaya a ce to shi kuma na ce a shi ma in wannan Umaru ya ce wannan shi ma. Ku duba za ku ganta. Washin kai ba annabin Allah ba ne na gaskiya? Amma gashi can a Kaduna kuma wanda ake aibatawa daban. Zulman wa udwan. To abu da ya tsaya nan da daɗi. Faƙala ya ce inni rasulullahi walastu a asihi wa huwa nasiri. Ni jakadan Allah ne, kuma wannan abu da na yi ba saɓa wa Allah ba ne, bai zama saɓa wa Allah ba, kuma zai taimake ni, ma'ana ko kun dare yadda na yi zai amsa, zai dafan kan abin da na yi. Ƙultu, na ce awalansa kunta tuhaddisuna, har yau magana ba ta yanke. Awalasta kun buɗe gurin kuna gani a ina yake wannan hadisin? Awalasta tuhaddisuna anna sana'atil baita fa nadufu bihi, ba ka ce mana za mu je mu kewaye daki ba? Qala bala, ya ce fa akhbartuka anna na'tihi al'ama, na ce ma a wannan shekarar lalle za a yi. Qultu la, ya ce baka ce ba. Qala fa innaka ati wa mudawwifun bi, kai hanka ya haƙuri, lalle abin da na faɗa sai ya faru, kuma da kai za a yi, sai mun je mun zagaya shi. Ƙala ya ce fa ce to Abubakar, to mafi munin kenan. Suka gama da wannan da annabi, maimakon a samu gamsuwa sai ya tafi kuma ya ce sai na tafi gun Abubakar. Fa qultu ya Abubakar, na ce Abubakar, alaysa haza nabiyallahi haqqan? Wai mutumin nan ba annabi ba ne ne? Wai ba annabi ba ne na gaske? Alaysa haza nabiyallahi haqqan? Wannan wai ba annabi ba ne? Ya komar wannan tambayoyi wanda sai a ƙarshe Abubakar ya faffaɗa masa wannan abubuwa inda ƙala fa amiltu da zalika amana, ya ce to sai da Abubakar ya daɗa maimaita mai, sannan ya je wai aikata wasu abubuwa na neman yafiyar Allah. Ta yanzu dan Allah masu wannan littafansu su suke aibata Imamu Ali da ƙarairayi. Tajarraba dun maqalu inna girta Umar al-dini allati tamilu ala misli hadhihi al-bal. In ƙyale muku surutan da suka ce ku koma ku gani, ku yi kuka, ku yi kuka, ku yi kuka, suke ta annabi su raina hankali su maganganu. To wannan ɗauko muku guda ɗaya wadda tafi ɓacin rai. Wani a cikin zai ce kishin addini ne yasa Umar yake irin waɗannan abubuwa da yake. Qultu ya ajaban, nace mamaki ya isa. Algiratu ala addini ta'milu sahiba ala shakki fi nubuwwati man ja'a bid-din. Kishin addini amma ya ɗauki mutum ya kai shi ga kwazazzaban inkarin annabtar wanda ya zo da addinin, wannan ya zama kishin addini. Wa gaba anun fi nafsul hadisi, sai da inda suka kwafsa kishi addini to kuma amma ga wata tsitsige can, ku tafi 1890 dubu afuwan 18,910 Musnadu Ahmad dan Hanbali, ku tafi za ku ga wata binniya da Allah ya ba su amsa da ita. Kishin addini ya sa shi yayi wa annabi wannan. Ku buɗe 8,910, abuwan 18,000. A yanzu dai kuna gane yare na. 18,910. Na'am, za ku ga wani abu mai ban sha'awa da Allah ya aje shi a nan don ya tona su a nan. Kishi ne sa shi.
Sai aka ce a nan gurin za ku ga Ahmad yana faɗa, kana Rasulullahi qabla zalika, tafi ciki, ku kada ciki. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla zalika ba'asa Khirash ibn Umayyah al-Khuzai ila Makka. Kafin wannan abu da aka yi da Umaru, annabi ya aika Khirashu ɗan Umayyah al-Khuzai ya je Makka. Wa hamalahu ala jamalin yuqalu lahu Tha'labu, ya dora shi kan wani raƙumi nasa, jamalin lahu, wani raƙumi na annabi mai suna Sa'alab. Falamma dakhala Makka aqarat bihi Quraish, yana shiga Makka da wannan raƙumi na annabi sai suka soke raƙumin. Wa aradu qatl Khirash, suka so su kashe Khirash al-Khuzai. Faman awmul abashi, sai mutan Habasha suka hana su. Hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya dawo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a Umara, kuna bin hadisi? Sai annabi ya kira Umaru liyab'athahu ila Makka, zai aike shi Makka, zai aiki Umaru Makka. Faqala ya Rasulullah, sai annabi Umaru ya ce ya Rasulullah, inni akhafu quraishan ala nafsi, inni akhafu quraishan ala nafsi. Ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan iya zuwa ba, tsoron su nake ji. Aha. Walaysa biha min bani adiyin ahadun yamnauni, cikin banu adi ba wanda zai ban kariya, ba zan kai kaina a kashe ni ba. Har zuwa walakin adulluka ala rajulin huwa a'azzu minni, Usman Ibn Affan. Ga dai mutumin da na san ya fi ni girma a idan su, Usman bin Affan, shi ba abin da za su yi mai. Ta ya ajaba, kun ga Allah yana ba da amsa. Ainihi tilkal gira, ina kishin da aka ce kishin addini sai yake musu annabta, amma ba san a kashe shi kan addini. Annabi ya ce je ka, ya ce inni akhsha quraishan ala nafsi, ko akhafu quraishan ala nafsi. Jama'a ina kishin? Ai daɗi na da gaskiya ba abin ne ta sai dai a bata wahala. To yanzu wannan da ya ce bai ƙi zuwan, ca nake zaɓar rayuwa ne kan shahada? Na'am. Nan na ce a fahal nasiya ya mance yadda imami ya radda annabi ya ce fita, bai ce ina jin tsoron su kan kaina ba. A Badar sadda Utubatu ɗan Rabi'a ya ce ina ne sha'awar lahira, annabi ya ce Ali je ka, bai ce ina tsoronsa kan raina ba. Ranar Khandaku da Amur ɗan Abdu Wuddin ya ce wai ba mai san aljannan ne cikinku? Annabi ya yi shuru, Alin da kansa tun da ganin yadda aka yi Uhudu an sa shi a hanya don ya maza ya nuna mai ba kwance ke ba aljanna. Sai annabi ya riƙe shi ce zauna. Wancan karan annabi ya ce mar fita, wannan karan ya riƙe shi. Saboda wannan ƙarairayin da a yau ake muku, akwai gaba da shi a imani fiye da shi. Ga yau Amur na cewa ina masu imanin shuru. Ga su yanzu su suka ruwaito wanda ake cewa sun ninninka shi, an gansu da rigar imani har ƙasa na tafiya. An ce su je, sun ce muna tsoron mutuwa ba za mu ba. Annabi ya riƙe shi yana ce mafita. Kuna da labarin da yadda aka tashi je fice shimfiɗe shi. Na muku wannan karatu. Radda Marhabu ya fito ya yi gunji, ya yi kuwa, ya yi kirari. Ana lazi tu'rifuni bi Marhabu shaki silahi baɗalun mujarrabu adribu bisayfi wa aqda'u bisayfi wa dawran adribu inna himaya lil hima la yuqrabu. Wasu sun dan gwaggwada, duk wanda ya fita kil ya tsinke makai, wannan ya fita kil ya tsinke makai, sai akan shiru. Sai da annabi ya tabbata an yi tsit, sai ya ce fita Ali.
Ya ce ya Rasulullahi inni akhafu ala nafsi. Dan me yasa aka canja al'amura? Dan me yasa aka canja al'amura a littattafan su wannan take? Me yasa aka canja mutane al'amura? Me yasa aka canja mutane al'amura? Sadda annabi ya ce in za ka ce wannan ai mutum ɗaya ne da mutum ɗaya, kakkaf madinan ta makkan ta haɗu. Annabi ya ce Ali zo hau gado na kwanta. Ya ce ina tsoron su, ko basilla ko allura bai riƙe ba, ya sa bargo ya rufe kwanta su zo abin da za su. Me yasa aka canja al'amura? Ina Ibnu Taymiyyah munafiki mai cewa ai kwanan da yama akan gado ai ba wani abu, yo in wa wani abu ba ne, me yasa wanda aka ce mai ya je da ranar ido da ido ido ya ce ba zan iya ba? Me yasa? In ba wani aikin banza ne abin da yayin, me yasa wani bai ba? Sannan da ya dinga sharrin ai da ya kwanta ma a gadon saboda suna jituwa da shi. Umar bai san suna jituwa da shi ba, da sai ya ce Ali zaka tura, Usman ya ce a tura, shine mai jituwa da su. Kun ga duk ga amsa a littattafansu. Ali na da jituwa da su, Umaru ya karyata shi. Abinda Ali ya yi ranar hijira ba bakin komai yake ba, Umaru ya karyata shi. Ina Ibn Taymiyyah tsohon munafikin Allah. Ya jama'a, ya ajaban hadil girra, an ce kishin annabi ya ce yake, ya ce da annabi shin kai wai ba annabi ba ne? Ya tafi bayan ya bashi amsa yana kuma tambaya wai wancan mutumin wai ba annabi ba ne? Gira ce ta jawo wannan. Ya ce laƙar sadaqakum la taqulu fi illa khairan, ya ce dani adrubu unaka qad khana Allah wa rasuluhu wal mu'minin. Gira ce. Ya ce kan ku faɗo na bisa alheri, a faɗi kishiyar abin da ya faɗa ɗin, a faɗi sharrin da ya hana a faɗa a take. Kuma gira kishi ne wannan. Dani adrubu unuka bannin tsinke masa kai. To kishi ne ya ce ballin tsinke makai. Ku duba cikin musnadu 20,431 kwa ga riwaya mu tsallake da gudu kwa bita a hankali, na ƙawata tana nan da tarijin hanyoyinta. Shi kuma ɗin nan da aka ce kishi ne yasa annabi ya ce ka a faɗi komai alheri, ya ce bannin tsinke makai, munafiki ne, maha'inci ne. Kuma shi ɗin annabi ya ce ga wani can je ka kashe shi, ya tafi ya dawo ya ce ba zan iya ba. Canake yana nan da hanyoyi daban-daban na kawo, je ka kashe shi ya dawo. Kishi ne koko dai wani abu ne ya sa? Tun da gashi yanzu an ce kashe ɗin, kullum ya ce bannin kashe, sai an ce kar a yi, ce ni kashewa zan. Kuma yanzu aka ce je ka kashe, ya je ya dawo ce, ya ce kaifa aqtulu rajulan sajidan yashhadu an la ilaha illa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi ya ce wallazi nafsu muhammadin biyadihi law qataltumuhu lakana awwala fitnatin wa akhirah. Ya rantse ya ce da kun kashe shi yadda na ce farkon fitina ne ƙarshen ta, amma suka ki kashewa. Inda aka ce ka a kashe kuma ya zabar sai na kashe, kan ma ku faɗi komai sai alheri ya faɗi sharri, kuma sai na kashe. Kuma aka ce kashe, ya ce ya gan shi yana sallah, haɗibu baya sallah. Sai su haɗa mana wannan. Wani irin kishi ne wannan? Ya laita shi wanda aka ce ka kashe ka ƙi kashewa, wanda aka ce ka kashe ka ce sai ka kashe, kuma kishi. A dai sake zance malamin Kaduna kakka juru ban amsa. Duk wanda tewa ciwo tafi ya gaya maka ya kuma me kuma cewa kona ne, ya fara kona littattafan danga magana, sai in babu ita, in kuma da ita ka nufo ni to mara kunya ƙarya ne, ba man da fitsararri. Wannan mata mazan wai shi yake magana wai a kona. To in konawa kake da shi da zaka sa ya kona da farko? Wa kake da shi da zaka sa? Banda buge kawai ka tara mutane da sunan wani malami da yake zuwa daga wata ƙasa, kai da su sai shekara shekara in suka arzikinsu suka taru, in an watse kai da su sai wata shekara.
Baka da makaranta ta mutum 10 a gabanka. Kai ga za a ga ƙona, suwa kake ba umarni? Suwa kake ba umarni? Ku tafi ku ƙona. To kafin ka ƙona ni, fara ƙona littattafan. Fara ƙona littattafan. Mun haɗu da shi a wani loko, kan ka ce kwabo na neme shi na rasa. Wallahi al'azim. Kaɗawar hantarsa ku har a hanci na dinga gani. Fu, fu, fu. Saboda abin da ya faru, can inda muka haɗu aka gama zaman da aka gama, to kafin mu je inda motocinmu suke akwai ɗan wani daji a hanya. Kawai sai shafa ne, ba ɗan hoton da ake tsaya a yi, wallahi guduwa ba shi aka yi. Wai shi ne jarumin da a yau ya tsinci gana, na ce, "Aba mala, kai jarumin ƙarya." Allah ya haɗa ni da kai wata ran a inda za mu raya sunna. Kafin ka sa wasu su yi kai kai, da ka ji magiya, da an yi ta gailo da gaɗo, da kaɗo. Da an yi ta gailo da kaɗo, kaɗo. Ya sa wani bafullaci a gaba kullum duk inda ya gan shi, "Kai gailo, gailo." Haka yake haƙura. Ba zai taɓa gaya masa sunansa ba, sai dai ce masa gailo. Inda duk suka ran nan sai suka haɗu a dokar daji. Daga shi sai gailo, sai shanun gailo rututu a daji, sai zan kaɗai ɗayan sanda. Sai gashi shi kuma Allah ya biyo, sai biyu. Sai ce, "Ah, Fulani, ya aka ji da kiwo?" Ya ce, "Yau kuma ba gailo nake ba." Ya ce, ya je sha kan zai ce, "Wallahi sai ka gaya min ma'anar gailon nan." Ya ce, "Ranka ya daɗe, ai gailo," ya ce, "ai magana suna ne mai kyau a gun Hausawa. Ai wanda ya tara shanu suna jan sa nan ya yi gai gai, ya bi su can gai gai, ya taro su, shine gailo." Ce, "To kuma ka ga banza shege, kashe mun gailo." To lallai ranar za a yi ta gailo da kaɗo. Kaji ana cewa da Allah kashe mun gailo. Ya jama'a, a gurguje, a taƙaice, a ƙarƙashe. Ya jama'a, misalai na nan ba adadi. A ƙarshen zance, duk inda kuka ji an ce zan dake ka, ko ya dake shi, ko zan sare maka kai, ko ban in sare masa kai, ko an zane shi an farfasa masa jiki, to da Allah na rantse muku ba ku ganin sunan ainun lamun ya'u, ba dai Aliyu ba. Na'am, duk littattafan su abin da ke ciki kenan, amma da rashin adalci an je kuma ana cewa shine mai tsanani. In kun buɗe Muwatta 2104, kwa gani wa aka ce daga ba Yahudi ya ce laƙai ƙadaita bil haƙi, ya ɗau bulala ya dinga caɗa mar. Ku duba 2104. In kun koma Muwaɗɗa 2159, kwa gani wane ne da kansa ya ce a kira masa mai karakara. Ya zo ya yi karakara, ya faɗi abin da sakamakon karakara yake yi, aka ɗau bulal aka zane shi. Kuma aka je a ƙarshe mai karakara yana da gaskiya. Ku duba 2159, waye ma wannan mai karakara duka, kuma ba ban haƙuri, ba diya, ba kisasi. Muwaɗɗa. Ku tafi Darimi 540. Wane ne daga ganin 'yan rakiya bayan Ubayyu ya je ya ɗauki abun duka ya rangaɗa wa Ubayyu ɗan Ka'abu a wuya, kawai saboda an dafo mar baya, ya ɗau abun duka ya shirga mar. Ma'ana kai ba halifa ba, ana dafe maka baya. Ku duba 540, waye ya yi wannan? Ku koma Musnad 17036, wane ne ya ɗau kurhu ya ta zumbuɗa wa Zaidu ɗan Khalidu kawai saboda ya yi raka'ar nafila bayan la'asar, ya farfasa ma jiki ruɗu-ruɗu? Na'am, sallah ya yi raka'a biyu, wanda har gobe akwai wanda mazhabar da sun yadda ta inganta daga manzon Allah. Ku koma Muwaɗɗa 312, waye wa Sabigu dukan kawo wuka kawai saboda ya yi tambaya ba amsa? Banda mu, ai na kawo muku karatun a nan. Ku tafi 1776, Muwaɗɗa dai, Matata ta kama mun kuyanga ta ba ta nono ta sha, je ka kai mata ɗan banzan duka kuma ka haike wa kuyangar. Wane ne wannan hukunci? Ya duka ya ce ai daga fatawa ce ne ba ta haramta ba, je ka gaya mata ba yi mata ɗan banzan duka sannan ka haike mata, ka haikewa kuyangarka. Ku koma mu ku gani wane ne yayi wannan. Ku tafi Buhari 470. Wane ne kawai saboda mutane sun ba san hukuncin magana a masallaci ba. Ku na ina ne? Suka ce baki ne, ce da 'yan gari ne da kun ci ɗan banzan duka, ba da kun sha fatawa ba, da kun ci duka. Ku duba Buhari don ku gani 470. Ku tafi Kanzul Ummal juz'i na 7 shafi na 157. Wane ne wanda ya samu mutane su biyu da bulala fiyallallau fiyallallau? Me muka yi maka? A'a, daga ina kuke? Daga Baitul Muqaddas. Yau ga yan banza sai bulala. Me muka yi maka? Hajji biyu ake, ɗaya ne hajji Ka'aba ake zo. Ka ce ai muna nufin hanya ce ta biyo da mu, ba hajji muka je muka yi ba. Ku tafi Muwadda 1010. Wane ne ce da Abu Hurairah da me kai musu fatawa? Ce da kaza. Ka ce ina da ka saba da yau sai ka yi jinya jikinka. Saɓani a fatawa bale a ce ba haka take ba, ga yadda take, da sai na yi sa ka jinyar jikinka. 1010 Muwadda. Ku tafi har yau 1240 Muwadda. Wane ne ya ce kai kana karanta Ma'ida? Ya ce a'a. Ya ce da kana karanta ta yau da ka ci uban duka. Wata aya ce a Ma'idar wadda ya santa to ya saba mata, don haka hukuncinsa ɗan banzan duka, ba a gyara mar ba, ba gyara za a mai ba. Ku tafi wadda ku gani. Ku tafi 7353 cikin Buhari. Wace da Abu Musa sallaman nan da kai na wai me yasa kai mun sallama ka tafi? Yace annabi ne ce an yi sa uku ba amsa ba, ka samo shaida ko da cikinka da gadon bayan ka yau duk sai ne musu zane ciki da bai. Sai da ya tafi nemo shaida, ba da haka ba da sai ya sha zane. Daga ya yi kuskure a aiki, hukuncinsa a sanar da shi. Annabi bai taba dukan wani dan ya kuskure a aiki ba. Wane ne wanda daga annabi ya ce wannan Ibnu Sayyad mai nabo ya ce doh, ya ce la'ananne dukhana na ce bai iya faɗa ba. Bannin sare makai 1354 cikin Bukhari. Bannin sare makai daga wannan duk bai faɗa ba, ya ce dukhani, ya ce duk dan me yasa bai ce dukhani ba? Bannin tsinki markai. Ya ce a'a, ƙyale shi, ni ba haka aike na yake ba. Ku tafi 3055. Wake cewa maganar zulhu wai sai da kan rabu, bannin tsinke makai dani azilli adribu, bannin tsinke kansa. Ya ce a'a, yana da waɗanda za su zo bayansa. Kuma shi aka gani can a wani gun aka gwada shi, je ka tsinke kan, ya dace na tare yana sujjada, ba zan tsinke kan mutum yana sujjada ba. Ku tafi 3610. Wane ne ya ce kwa ga kissa zalli fi adrib unuqahu Muslim. Waye ce da ma'aiki daga kamo Aqilu dan Abi Talib yi wa Ali umarni ya datsa kansa. Muslim 1763. Yi wa Ali umarni ya datse kan Aqilu. Amma ku kula, za ku ga su sauran duk ba a faɗi nasu ‘yan uwan ba, ɗan uwan imami kawai aka faɗa, aka ce ya datse makai. To waye mai cewa datsa kan nan? Waye mai cewa datsa kan nan? A'a, ban ce ku kama suna ba, ku tafi dai ku duba. Wa ma ila zalika ma yana nan. Wannan ina gaya wa ɗan Kaduna ne, imamun mu ba shi da wata matsala ta tashijiji. Ku dai je can ku nemi inda take. Kawan ɗaya da namu imamin yayi gu ɗaya, gu ɗaya irin wannan da ta faru, gu ɗaya. Abin nan wannan baki buɗe, in kun duba cikin Muslim 2771, baki buɗe wanda annabi, wato wani abin sha'awa da nake rufe muku da shi, imami shi in ka ji ya tsinke kai sa shi akai, shi ba ca zan tsinke. Akwai inda ma aka ce je ka tsinke, ce ya Rasulallah. Muslim 2771, Ahmad.